Wayyo Allah Ummina! Da sauri Ummi ta fito daga cikin ɗakinta saboda kukan da take ji yana tashi kamar wacce ake shirin yanka ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi abinda ta furta kenan cikin sanyin jiki. Domin kasancewarta mace ce mai matuƙar tsananin tausayi da sanyin hali. Yanzu Laila, wannan wani irin iskancin banza ne? Ki zauna kina yi wa mutane kuka babu abin da aka yi miki saboda tsabar shashanci da iskanci? Bubbuga ƙafa ta fara yi haɗi da zaman ‘yan bori, tana ihu, ihu take, babu ji babu gani. Tana ganin ya fara saukowa daga sama, ai da gudu ta tashi ta bayan Ummi. Ɗif kake ji tamkar an ɗauke wutan NEPA, ta yi shiru. Yana riƙe da wayar rediyo, sam fiskan nan tashi babu walwala, babu alamun rahama. Wani shegen kallo da ya hurga mata, take ta nitsu ta zauna a cikin kujerar nan da yake da matuƙar laushi da tsada. Limshe idanunsa ya yi na tsawon mintuna 2 zuwa 3 kafin ya buɗe su ya sauke su akan Laila, inda ya zuba mata su waɗanda suke ɗauke da wasu ma'anoni. Durƙushe take a gabansa, ta zamo kalan tausayi. Zuba mata ido kawai yayi, ya haɗa hannuwansa biyu yana kallonta, yayin da ita ma ta haɗa nata hannuwan biyu alamun ban haƙuri. Kau da kanshi gefe guda yayi. Ta jima a zaune a wurin kafin ya ce, "Hanne, kawo mini breakfast ɗina." To wannan farko kenan takaitacce daga cikin ɗan gajeren labarin da na zo muku da shi mai suna Laila. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin 'yan rawa wadda Khadijan Aja 'yar mutan Gombe ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A halin yanzu gani cikin littafin Laila, gajeren labari ne kam, wadda daga shi kuma da yardan Allah sai littafinmu na gaba, wato Izzar Mulki da kuma Sanadin Bakin Uwa. Bayan shi kuma sauran labaran da na yi muku alkawari a baya dai da yardan Allah suna nan tafe. Duk wannan rigima da ake a kan breakfast ne. A gaban Laila Hanne ta dire kayan. Kallo ɗaya ya yi mata, a hankali ta fara ci, idanunta ya yi raurau, da ƙyar ta cinye rabin, sai uban nishi take yi. Sai uban nishi take yi. Murmushin gefen baki ya yi. Riƙo hannunta ya suka nufi ɗakin Ummi. Da gudu ta faɗa jikin Ummi. Ummi shafa lallausan sumar kanta ta yi cikin so da ƙauna ta ce, "Yanzu ke kullum sai an yi faɗa da ke akan cin abinci?" Turo ƙaramin pink ɗin lips ɗinta ta yi tana hararan Imran domin haushinsa da take ji. Karfa ku manta, masu sauraro masoya, duk wannan rigiman fa akan breakfast ake yin shi. Farko kenan. Da misalin ƙarfe 8:30 na safiya, gaba ɗaya ahalin gidan Alhaji Sultan suka haɗu a babban falon gidan domin yin dinner. Hankalinsu a kwance. Laila ita kaɗai ce mace a cikinsu, hakan ya sa kowa na gidan yake matuƙar santa, musamman ma Imran, sai dai ba kasafai ya cika nunawa ba, domin kuwa Allah ya yi mata shegiyar shagwaɓa ne da rashin son cin abinci, ita dai a barta da shan ice cream da kayan dangin zaƙi. Duk gidan Imran ne kaɗai yake iya control ɗin iya sheginta, shi yasa take bala'in tsoronsa, amma shi ma yana matuƙar santa. Rayuwar gidan Alhaji Sultan rayuwa ce mai cike da burgewa ga iyalan gidan da kuma ƙaunar junan da suke yi, domin an ɗora su a bisa tarbiyya mai matuƙar kyau. Suna girmama junansu, wannan dalili yasa suka yi fice a familin su baki ɗaya. Tana sanye a cikin uniform ɗinta bayan gama breakfast. Uniform ɗinta da ya kasance sky blue ne, sun yi matuƙar yi mata kyau sosai. Ɗan ƙaramin pink lips ɗin nan nata yana nan da kyau, yana tune da alamu rigima take son farawa. Hanne ce ta fito daga kicin riƙe da kular abincinta. Ɓata rai Laila ta yi kamar za ta fara rigima. Girgiza kai ta tana ɗaga ido suka yi four eyes da Imran. Da sauri ta karɓa, sai da ta rungumi Momi, Ummi da dadinta haɗi da basu kiss a kumatu kafin ta fita. A harabar gidan ta fice, har ƙasa ta tsugunna ta gaida Imran, shi ma ya bi bayan Laila. Albarka Ummi ta dinga sa masa. Yana isa ko ya ganta a tsaye a bakin mota tana jiran shi. Sai da ya buɗe ta shiga suka fice daga gate ɗin nan, ya hangale musu motar ya cilla ta a titi. Sun yi tafiya mai nisa kaɗan ba tare da ta dube shi ba. Cikin shagwaɓa ta turo ƙaramin bakinta. Bobby Please." Sarai ya san me take nufi, amma sai ya banza da ita, kasancewar shi ɗin ma miskilin mutum ne, san baya son hayaniya. Duk da idan yana tare da ita yakan manta da cewa shi ɗin miskili ne. "Please, Bobby," ta sake faɗa. "Oh Laila, ke kam wace iri ce wadda a kullum baki da abinci idan ba ice cream ba? Zan zane ki idan baki min shiru ba." Rauro ta yi da idanunta har sun ciko da ƙwalla. Lashe lips ɗin shi yayi, bata sake magana ba har ya iso school ɗinsu. Buɗe mata ƙofa ya ta fito, ko kula shi bata yi ba, ta yi gaba abinta. Da kallo ya bi bayanta. Laila yau akwai rigima, idan bai siyo mata ice cream ɗin nan ba, ya san ko breakfast ɗin ba za ta yi ba. Ido 'yan matan da suke wajen suka zuba masa, domin kamar wani Balarabe yake tsabar kyau. "Gaskiya wannan gayan ya haɗu," in ji Intisar da take zaune a cikin mota tana kallonta. Anisa kuwa murmushi ta yi tare da cewar, "Ba ƙarya kan wallahi, zuciyata ta jima tana ƙaunar wannan gayan, sai dai ina tsoron in faɗa masa domin wani irin mugun ƙwarjini da yake yi mini." Dariya Anisa ta yi ta ce, "Haba baby, ki gwada sa'ar ki mana ki gani." Wani babban shopping mall ya je ya siyo mata ice cream da kalolin chocolate ɗin da ya san tana so. Ya koma school ɗin nan, antinsu ne ta karɓa za ta kai mata, shi kuma ya koma gida. Allah sarki. A gefe guda kuwa na tarar ne da ana cewar kar ka damu, kar ku damu da cewa yanayin da Laila ta zo muku da shi, abubuwa ne sai a wani irin yanayi. To a hankali dai za ku fahimta. Allah sarki. Bayan ya bayar ne ya koma gida. Yana komawa Ummi ta haɗa masa kofi ɗan kaɗan ya sha ya fice daga gidan. Bayan ya fice ne gidan ya kasance ya yi tsit domin babu komai, ‘yan rigiman bata nan. To taƙaitacce, kafin ma in ci gaba da labarin ɗin, to su waye ne wannan family ɗin? To taƙaitacce, wannan familin dai daban suke. Sultan ɗa ne ga marigayi Alhaji Imran Canji, ‘yan asalin garin Kano ne. Alhaji Imran mutum ne mai matuƙar arziki domin canjin dala yake yi. Allah ya hore masa dukiya mai tarin yawa, suna zaman su lafiya da shi da matar shi Hajiya Karima. Yaran su biyu ne, Sultan shi ne babba, sai ƙanwarsa Zainab. Tun daga kan waɗannan yara biyu bata sake haihuwa ba. Sun ba wa yaran su tarbiyya mai matuƙar kyau, duk da dai sun fi yawan rayuwarsu a ƙasar waje, a can suka yi karatunsu. A lokacin da Sultan ya gama digiri ɗinsa, Allah ya yi wa Imran rasuwa. Hawan jini rana ɗaya ta kada shi. Sun yi kuka na rashin nagartaccen uba kamar Imran, suka tattara suka dawo Najeriya, aka raba gadon Alhaji Imran. Yana da ‘yan uwa sosai, sai dai Alhaji Nuruddin shine suka fito ciki ɗaya da shi. Ragamar gidan ya dawo hannun Sultan, yana kula da ƙanwarsa Zainab sosai, domin kuwa Zainab Allah ya mata sanyin hali, kyakkyawa ce ajin farko, fara ce tas, gadiri mai kyau. Hajiya Karima ta matsa wa Sultan akan ya yi aure, bai mata musu ba, ya kawo wadda yake so, Khadija, cosmate ɗinsa ne. Suka kulla soyayya. Abin bai wani jimawa ba aka sha biki, inda Naira ta yi kuka kuwa, domin biki ne na 'ya'yan manya, sai dai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Bayan bikin Sultan da shekara ɗaya Zainab ta yi aure, inda ta auri Tahir, shi ma ɗan asalin garin Kano ne, sai dai yana aiki a Sudan. Daga nan ya tarkata iyalansa, matarsa, suka tafi Sudan. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Khadija tana kula da Hajiya sosai da sosai, tana jin daɗinta ba kaɗan ba, ita ma ta ɗauke ta kamar ita ta haife ta ba surika ba. A gurguje dai a ci gaba da labarin namu, a cikin shekarun da suka wuce ne Khadija ta haifi yara biyar, sai dai dukansu maza ne: Khalid, Mahfuz, Nuran, Aryan da kuma Zayyad. Inda Zainab ta haifi yaro ɗaya ƙwallin ƙwal, wato Imran, bata sake haihuwa ba daga kan Imran. Yaro ne kyakkyawa, sai dai mugun miskili ne na ƙarshe, fari ne sosai, kalan fatar mahaifiyarsa ya ɗauko, yana da kyau fiye da yadda mai sauraro yake tunani. Yana da shekaru 18 suka dawo Najeriya. Tunda suka dawo ce, "Ummi, ba zan zauna ba, zan koma, zan zauna a nan, ba zan koma ba." Tahir bai ce komai ba domin shi mutum ne mai sauƙin kai. Estate ne babba, kowa da ɓangarensa, sai dai na Imran ya fi na kowa saboda a gaskiya suna ji da shi. Ummi ta haɗa kan yaranta baki ɗaya, ta nuna musu yadda za su so junansu, babu wani bambanci tsakani.
Kwatsam sai ga Ummi da ciki, kowa ya yi murna sosai. Nan fa suka ci gaba da renon ciki. Bayan wata 9, cikin ikon Allah ta haifo ɗiya mace. Wayyo Allah, kar ku zo ku ga murna. Tunda Imran ya ɗora idanunsa a kanta, ya ji wani abu mai matuƙar nauyi ya soki zuciyarsa. Ranar suna baby ta ci sunan Momi, wato Zainab. Zainab ana kiranta da Laila. Laila ‘yar gata ce a wurin kowa da kowa. Tana fara kuka hankalin mazan gidan zai tashi ya dawo kanta, musamman wanda Imran shi ya fi kula da ita, shi yake mata komai. Hakan ya sa ta fi sabawa da kuma shakuwa da shi. Laila yarinya ce shagwababbiya ta ƙarshe, ga shegen rigima. Tun tana ƙarama Allah ya hore mata tsantsar tsabar kyau. Bakinta nan na shan ice cream ne da chocolate. Idan tana rigima, Imran ne kaɗai yake iya control ɗinta, ko ya zane ta ko ya lallashe ta, to shi dai yake iya komai nata. Wannan takaitacce kenan. Duk ranar da ya zane ta takan nutsu, sai dai fa fushi za ta fara yi da kowa na gidan, ta ƙi cin abinci. Ala dole dai sai Bobi ya yi rarrashinta kafin ta wuce. Yadda suke gudanar da rayuwarsu abin sha'awa. Idan aka yi hutu, a gidan Momi Zainab take hutu, domin Momi ta fi kowa shagwaɓa Laila, tana matuƙar ƙaunarta. Haka Laila ma sosai take kula da take santa, tana tsula tsiyarta a gidan Momi. Halin yanzu shekaranta 11. Imran ne yake kai ta school, idan lokacin tashi yayi shi yake ɗauko ta. Wannan takaitaccen labarin wannan familin ɗin kenan. A halin yanzu mun dawo ci gaban labarinmu. Ƙarfe 5 aka tashe su. Ta fito daga class ɗinta, a hankali take tafiya, kanta na ƙasa, ta ƙariso wajen mota. Da kanshi ya buɗe mata mota ta shiga, suka nufi gida. Ganin tuƙin da yake yi ta ƙi kula shi ne sa ya kamo tattausan hannunta. Cikin lazy voice ɗinsa ya ce, "Ya aka yi, Tutu, lafiya kuwa? Na ga kina fushi." Turo baki ta yi ta ce, "Nothing, Bobby, kawai dai na gaji ne." Murmushin da ke ƙara masa kyau yayi ya ce, "Sorry, mu je gida ki huta ko?" Gyaɗa kai kawai ta yi. Wanka ta yi inda ta ci jalof ɗin da aka yi musu. Bacci yayi gaba da ita. "Daddy, next week insha Allahu ina so zan tafi, domin na ji Farhan yana ce har sun fara lecture." Kura masa ido Daddy yayi, har cikin ran shi baya buƙatan tafiyar Imran, saboda samsam baya ƙaunar Imran yayi nesa da su. Hatta Ummi sai da ta ji babu daɗi sosai. Nan suka fara masa ba'a, ko dai Laila ko Laila ba a gaya wa ba, domin tsoron rigimarta. Ana ya gobe jirgin su zai tashi, ya je gidan Momi. Nasiha ta masa sosai akan ya kula da addininsa. Abba ma ya masa nasiha mai shiga jiki. A salube ya koma gida. Laila ce kaɗai a babban falo, tana rungume da teddy ɗinta. Gaban shi ne ya ji ya yi wani irin mummunan faɗuwa. Limshe sexy idanunsa ya yi bayan ya zauna a kusa da ita. Ya riƙo hannunta, muryarsa a sukwane a ƙasa ya ce, "Tutu." Ita ce, "Na'am, Bobi." Ta amsa tana kallon cikin idanun shi. "Tutu, gobe zan tafi Canada. Saboda rigimar ki ne yasa ban gaya miki ba. Halin yanzu bana so kuma ki min kuka ko ki yi rigima." Damƙe hannun shi ta yi da ƙarfi, idanunta har ya ciko da ƙwalla, ta ce, "Bobi, tafiya za ka yi ka bar ni ba tare da ka sanar min ba?" Girgiza kai ya yi, shi ɗin ma zuciyarsa ta yi rauni, daurewa kawai ya yi, da ƙyar ya lallashe ta. Wani farin zoben da yake hannunsa na diamond ya saka mata a hannunta. Muryan shi a can ƙasa ƙasa ya ce, "Duk tsanani, duk wuya, duk rintsi, kada ki rabu da wannan zoben, domin zuciyata ce wannan zoben." Bata fahimci kalamansa ba. Sun jima a tare yana lallashinta, suna hira har dare ya raba. Nan suka ci abinci, yana mata nasiha kar ta yi rigima idan ta ga baya nan. Har promise sai da ta yi masa akan za ta kula da komai da komai. Daga nan ya raka ta makwancinta, shi ma ya tafi nashi. Washe gari da safe kuwa, kamar mara lafiya haka ya tashi, fuskan shi nan a tanke, yana sanye da blue jeans ɗin shi da white t-shirt, hannun shi a daure da agogon Rolex na diamond, yana makale da Prado glass ɗin shi saboda yadda idanun shi ya kaɗa ya yi ja da laushi. Ko breakfast bai yi ba, bedroom ɗin Laila ya nufa. Tana zaune tsakiyar gado, a sanye take da sleeping dress ɗinta, rigan shara-shara ce, kana ganin komai na kiran jikinta, duk da cewa har yanzu bata fara girgen dangi ba. Gashin kanta a barbaje yake, ta sha kuka har ta ƙoshi. Da sauri ya hau gadon, rungumar ta yi very tight a jikinsa, suna jin yadda zuciyoyinsu yake bugawa.
Ya jima yana rungume da ita, inda tana manne a ƙirjinsa. Ganin jirgin su ya kusa tashi ne yasa dole ya sake ta, ya kawo mata wani kyakkyawan Arabian gown nata wacce ta fito da asalin kyanta, ya riko hannunta suka fito falo. Da kallo kowa ya bi su, ba za ka taɓa gane yanayin da Imran yake ciki ba, domin har yanzu bai cire gilashin idanunsa ba. Dukkansu suna tsaye a falo, kowa shi yake jira. Ba da ɓata lokaci ba suka wuce. Jerin motoci guda biyar ne suka yi musu rakiya, inda nashi na tsakiya shi da Laila. Tana makale a jikin shi, yana aikin lallashinta har suka isa airport. Sun ɗan jima a motan kafin a fara kiran sunayensu, har suka iso kan Imran. Tamkar ba zai tashi ba sai da Daɗi ya da gaske kafin su rabu da shi da Laila. Wani irin kuka ta fashe da shi, da sauri ya dawo ya rungume ta, inda suka tsaya su Ummi suna kallon ikon Allah. Da ƙyar Daɗi ya sa shi ya shige cikin jirgi yana ɗaga musu hannu. A haka dai har jirgi ya tashi. Yanke jiki ta yi ta zube ƙasa, da sauri Momi ta taro ta, ruwa suka zuba mata. Waje doguwar nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke haɗi da fashewa da sabon kuka. A haka suka tarkata ta suka nufi gida. Gidan Momi Zainab ta wuce, domin tun da Bobi baya nan ita kaɗai ce za ta iya juran shagwabar Laila. Wasa-wasa dai ta kasa nutsuwa, zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta. Rawar sanyi take sai da ta sha drip leda biyu. Shi ma Imran har asibiti sai da aka kai shi domin ciwo ya kwanta sosai. Sai da ya wata irin rama ba kaɗan ba, fuskan shi nan ta yi fayau, sai dogon hanci da kwantaccen sajen shi. Da ƙyar abokanansa suka lallaɓa shi ya fara shiga class. Laila fa shaguba ne ya dawo sabo, a kullum kuka take ita, Bobi, Bobi. Momi koyaushe tana aikin lallashi. Sai da ta yi fiye da sati ɗaya kafin ta koma school. Da haka lokaci ya fara tafiya, kowane ɓangare suna samun ci gaba. Laila kuma shegantakanta take zubawa son ranta, babu mai taka mata birki. Abin da ba a cewa komai. Sannu a hankali, sannu a hankali ta fara sabawa da rashin bobinta, inda ta mai da hankali a karatunta, domin Allah ya mata sharp brain ɗinta wajen karatu, domin Allah ya bata ƙwaƙwalwa, ba ta wasa da karatu. Duk iya sheginta kullum sai sun yi waya da Bobi sau biyar ko fiye da haka. Momi a kullum cikin canjin, kullum cikin recharging na account ta take saboda yar lelenta. A halin yanzu tana so ta fahimci wani alamu ne sosai sosai. Alamun budurci sun fara bayyana a jikinta, tana samun canji. Laila fara ce, sai dai ba sosai ba, domin Imran ya fi ta hasken fata. Idanun nan nata manya ne, koyaushe suna limshe kamar mai jin bacci. Siririyar fuskanta zagaye da ƙaramin lips ɗinta pink, gashin idanunta zara-zara ne, akwai sumar kai, ba ta da jiki, sai dai fa Allah ya mata girman hips da kuma ƙirjai. Tana da kyau fiye da yadda masu sauraro za su yi tunani. Girmanta ya zo mata da wasu irin canji na wasu abubuwa saboda ta rage yawan shagwaɓa. Halin miskilancin da ta koya kuwa oba, domin ko a school ma ƙawayenta bata cika kula da su ba. Friends ɗinta kuwa guda ɗaya ce na jama, sun saba sosai, komai a tare suke yi. Dalilin da yasa ake mata kallon tana da girman kai kenan. A gefe ɗaya kuwa Farhan ɗa ne ga Alhaji Nuruddin, shekarunsa a halin yanzu 26, kuma kyakkyawa ne. Ya gama digiri ɗinsa a Indiya. A lokacin da ya kammala kuwa ya dawo gida. Lokaci ɗaya ya kalli Laila, yana kallon ta ji duk duniya babu macen da yake so da ƙauna kamar ta. Nan ya gaya wa Alhaji Nuruddin, shi ma ya yi murna, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Hajiya Zahida sunan mahaifiyar Farhan kenan, mace ce mai tsananin son naira ga mugun mugun hali, ba ta so ta ga talaka ya raɓe su kwata-kwata. Lokacin da yaronta ya taso ma ta ɗora shi ne akan muguwar aƙida na ƙin talaka da kuma tsanar talaka. Yaranta guda biyar ne, Farhan shine babban ɗanta, sai Sulaiman na biyu, sai Muhammad, sai Fatima da Amina auta. Farhan yana da neman mata na masifa. Shanawarsa yake a Indiya ma, duk abin da zai yi daidai a wajen iyayensa daidai ne. Kwance take a jikin Momi, tana da ƙaramar rigar ta body hug a jikinta. Ta fito ne da asalin suran jikinta, idanunta a limshe, tsifa sai wani tuno baki take, wai ita a dole ba ta so.
Sallama ya yi kamar wani mutumin Allah. Da sauri ta ja hijabin Momi ta rufe jikinta. "A'a Farhan, yau kai ne a gidan namu?" "Wallahi kuwa Momi, sannu da zuwa." Zama ya a kujeran da ke facing ɗinsu ya gaishe ta yana kallon Laila wadda facing ɗinsu kawai ya yi. Ya gaishe da Momi yana kallon Laila da ta juyar da kai gefe guda kamar bata san da ya shigo ba. Ruwa da lemo Momi ta kawo masa, suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan, hankalinsa duk yana kan Laila. Kasa haƙuri ya ce, "Laila, babu magana ne?" A hankali ta buɗe sexy eyes ɗinta, kaɗan ya rage numfashinsa ya ɗauke. In taɓe baki ta ce, "Ya Farhan, ina yini?" Daga haka ta tsuke bakinta bata sake magana ba. Ganin wacce ya zo domin ta ma bai samu fiska ba, hakan ya sa yi wa Momi sallama ya fice ya koma inda ya fito. A gefe guda kuwa haka rayuwa ci gaba da tafiya, baya jin zai ci shekara ba tare da yana bibiyar ta ba. Haka sam bai ji zafin share shi da ta yi ba, sai ma sabuwar ƙaunarta da ta ƙara shigan shi tana ƙara ratsa zuciyar shi. Wani shegin murmushi ya yi wadda ni kaina ban san ma'anar murmushin ba. Ficewa ya ƙare sai daga gidan ran shi fes, club ya wuce, nan ya je ya sha giyarsa, suka ci gaba da watsewa da 'yan matan shi. Yana fita Momi ta ce, "Ɗaga ni, tun da dai ke Allah ya yi ki ba kya jin magana, ban san ina kika koyi wannan banzan halin ba. Ki fita daga idona tun kafin na saba miki." Turo ƙaramin bakinta ta yi cikin sanyin kuka ta ce, "Ni kan Momi, me na yi ne?" Tana magana tana bubbuga ƙafa. Harara Momi ta hurga mata tare da cewa, "Rufa min baki, sha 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 kamar na tsutsa." Wata uwar ƙara ta saka har da birgima take a ƙasa, ta yi zaman yan bori ta ci gaba da birgima da kukanta wadda kana gani ka san zallar shagwaɓa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya taɓa min jikalle na ne? Dariya Momi ta yi ta ce, "Hajiya, ƙyale wannan mai kama da aljanu." Ɓata rai ta yi cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Grand ne bakin gani ba ko?" Riko ta grand ne ta yi tare da cewar, "Tashi, tashi, tashi maza 'yata." Sannu da zuwa Momi ta yi mata, suka gaisa cike da ƙaunar juna da kulawa. Suka ci gaba da hira kafin Hajiya ta yi shirin tafiya. Kallon su Momi ta ce, "Wai yaushe Imran zai dawo ne?" Murmushi Momi ta yi, "Eh to, maybe sai next month insha Allah." Ihun murna Laila ta yi cike da zumuɗi ta ce, "Dama na yi missing ɗin Bobi na." A zaune yake shi da Khalid bayan sun gama lecture. Idan baka san Imran ba, to a halin yanzu zai wuya idan ka gan shi ka gane shi, domin ya yi bala'in canzawa. Wani irin kyau ne na daban na ban mamaki da ya ƙara yi, tamkar ba karatu ya je yi ba. Sai wani irin haske da ya ƙara da kyau, ya sake zama wani handsome guy. Sai miskilancin nan nasa wadda sai ma ƙaruwa da ya gashi Allah ya zuba masa zurfin ciki, da wuya ka gane halin da yake ciki. Hotunan Laila ya ƙura wa ido wadda ya Sultan ya tura masa ta WhatsApp, ganin yadda ta girma yake ƙara wani irin santa da ƙaunarta da yake ji suna ƙara shiga zuciyarsa da gangan jikinsa. Dafe setin zuciyarsa ya yi domin wani irin bugu da take yi masa. Limshe idanun nan nasa ya waɗanda suke cike da wani irin ruwa wadda suke kamar an zuba musu ruwan zaiba. Yana dariya tare da ɗaga ɗaya daga cikin hannunsa, abin da ke fuskarsa yake kallon hotonta haɗe da wani furzar da wani irin iska. ‘Yan matan Canada. Wannan yanayi da yake ciki ne ke ƙara ruɗar da su a wajen Imran, amma ba su samu fiska ba. Duk abin da yake, Khalid yana kallon shi, bai ce masa ko ƙala ba. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin ya rufe wayar shi. Kallon shi Khalid ya ce, "Haba man, wani irin so kake wa Laila ne haka kamar wani mahaukaci?" Miskilin murmushi Imran ya yi cikin basarwa ya ce, "Haka na ce maka ina son ta, ka manta she is my sister?" Shi ma Khalid dariyar rainin hankali ya yi ya ce, "Shikenan abokina, idan ta yi wari ai za mu je." Gaskiya kan in ta yi wari za mu je. Ganin Khalid na shirin harbo jirginsa ne ya sa shi ya miƙe ya ce, "To abokina, bari in shiga ciki." Khalid ya bi shi da kallo ya ce, "Lallai kam miskili kafi mahaukaci ban haushi." Kullum Farhan yana kan hanyar zuwa gidan Momi, sai dai ko da wasa bata taɓa kula shi ba, gaisuwa ce kaɗai ke haɗa su, daga nan za ta tsuke baki kamar na tsutsa, in ji Momi. Shi kuwa Farhan babu zuciya, kalolin ice cream da chocolate babu irin wanda baya kawo mata, amma ina fir ta ƙi sauraron sa bare ta kula shi. Alhaji Nuruddin ne yake ƙara masa ƙarfin gwiwa domin cewa yayi.
Ko ta dole sai ya aura masa ita. Shiru Alhaji Nuruddin ya yi zuwa wannan lokaci, ya ce, "Ka bari kawai ranar Sunday zan je in samu Hajiya da maganar, wala Allah ta bamu goyon baya." Daga haka suka rufe wannan zancen akan zai je gare ta. Tun da safe ta yi shirin tafiya gidan Ummi saboda tana son ya Sultan ya saya mata waya. Tana sanye ne a cikin Arabian gown ɗinta maroon color, ta yi rolling ɗin kanta, ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar wata ɗiyar Larabawa. Ko makeup ɗinta ma ba ta yi ba, amma kar ku zo ku ga yadda ta yi kyau. Direban Momi ne yake kai ta gida, sai da ta biya supermarket ta sai chocolate suka wuce. Tun a harabar gidan take kwalawa Ummi kira da sauran brothers ɗinta domin ta yi missing ɗinsu, rabonta da gidan tun tafiyar Bobi. Suna nan a zaune a falo, kasancewar safiya ce, da gudu ta faɗa jikin Daddy. Cikin shagwaba ta ce, "Daddy, na yi missing ɗinka." Shafa bayan ta ya cike da kulawa ce, "Ni ma haka." Harara Ummi ta hurga mata ta ce, "Ni ban san yaushe zaki girma ba." Dariya ya Sultan ya ce, "Haba Ummi, auta ce fa." Gaishe su ɗaya bayan ɗaya dukansu ta yayun nan nata, aka buɗe dandalin hira cike da so da ƙaunar juna ita da ‘'yan uwanta. Hiran da ya rabi fiye da rabi ma akan bobinta ake hiran, wadda yana nan yana shirin dawowa. To shi kenan dai, duka duka ni ma a nan nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta a cikin littafin Laila kashi na ɗaya. Sai ai mini haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa kashi na biyu domin jin yadda labarin zai kasance. Taƙaitaccen labari ne fa, ba wani labari ne mai tsayi ba. Mun kawo shi ne saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa.